Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Yayin da hare-hare akan manoma ke ƙara ta'azzara, 'yan Najeriya miliyan 18.6 na fuskantar matsananciyar yunwa. Jigon PDP ya baiwa Tinubu shawara kan hanyar da zai bi domin faranta ran 'yan Najeriya. Rundunar 'yan sandan Bauchi ta fara amfani da fasahar zamani wajen cafko masu garkuwa da mutane. A labarin ƙetare kuwa, an baiwa sojoji damar tsaida gemu a Burtaniya. Sai kuma a fagen wasanni, inda Barcelona, PSG da Premier wato na san Messinho, yayin da Liverpool ta karkata ga Amorim. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu Suleiman Hassan. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkokin noma a Najeriya na ci gaba da kokawa tare da nuna damuwarsu akan koma bayan da ake samu kan harkokin abinci sakamakon ci gaba da sace manoma ana garkuwa da su, wadda hakan ya yi sanadiyar manoma da dama suka ƙauracewa noman baki ɗaya. Bincike ya tabbatar da cewa ana fama da matsalar wato abinci a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Har ila yau, a wata sanarwa da muƙaddashin shugaban babbar majalisar koli ta tattalin arzikin Najeriya NESG a yayin wato a yayin ka a Yalowo ya sanya wa hannu a wajen wani taron ƙungiyar tattalin arzikin Najeriya, an bayyana adadin 'yan Najeriya da ke fama da ƙarancin abinci wadda ya yi matuƙar ƙaruwa daga miliyan 66.2 a 2023 zuwa miliyan 18.6, sannan 'yan Najeriya kimanin miliyan 43.7 sun fuskanci barazanar wannan yunwa a wannan wata na Maris da muke ciki. Haka zalika, manoma da dama a wasu jihohi sun haƙura da noman kwata-kwata sakamakon yadda wannan harkoki na tsaro ke ci gaba da ta'azzara, daga jihohin Benue zuwa Sokoto, Neja zuwa Plateau, Kaduna zuwa Zamfara da kuma Katsina. Abubuwan babu daɗin ji, kamar yadda aka samu rahoton cewa a wannan shekara da muke ciki ta 2024 an yi asarar manoma kimanin 165 ta hanyar ta'addanci. A wasu ɓangarorin ma waɗanda wato 'yan ta'addan haraji suke sanyawa manoma, wadda hakan yake tilasta musu zama cikin yunwa da wato rauni a gidajensu. Biyo bayan ɗaukaka wato ɗaukan mataki da hukumar kula da alhazai ta Najeriya wato NAHCON ta yi na ƙara naira miliyan 1.900 akan kuɗin aikin hajji na 2024, maniyata da dama sun nuna matuƙar damuwarsu tare da neman a dawo musu da kuɗaɗensu da suka biya na wato mallakar kujeru tun farko. Hakan na zuwa ne yayin da fitattun ƙungiyoyin fararen hula da masu ruwa da tsaki suke ta kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ceto aikin hajjin bana daga rashin samun mahalarta. A ranar Lahadi ne dai hukumar NAHCON ɗin ta ƙara naira miliyan 1.918 da wato naira 32.91 na kuɗin zuwa aikin hajji na ƙasa mai tsarki, kuma wa'adin rufe wannan ƙari zuwa ranar 28 ne ga watan Maris ɗin nan na 2024. Maniyatan za su ƙara kuɗin ne kan naira miliyan 4 wato 900 da suka biya tun farko a matsayin kuɗin kujerar aikin hajji, inda a cewar hukumar alhazan kowane maniyaci zai biya naira miliyan 6.8 domin samun kujerar zuwa aikin hajjin. A wata sanarwa da kakakin hukumar NAHCON Fatima Sanda Usara ta ce wato ta ce ƙarin ya zama dole ne bisa tashin dala da sauran dalilai.
Sai dai maniyyata da dama, wato da daman gaske, sun nuna kaduwa da jin sanarwar ƙarin kuɗin tare da neman a dawo musu da miliyan 4.9 da suka biya tun farko, da cewar su sun haƙura da tafiyar aikin hajjin. Bincike dai da aka yi a ofishin hukumomin jin daɗin alhazai na jihohin arewa da na kudancin Najeriya ya nuna cewa maniyyata ƙalilan ne zuwa yanzu suka nuna cewa za su iya cike kuɗin da aka umarta su biya, yayin da wasu da dama kuma suka ce sai dai a dawo musu da kuɗinsu da suka biya, sun haƙura domin ba za su iya ƙara biyan wani wata miliyan 1.900 ba. Wata ƙungiyar 'yan jarida musulmai a Najeriya, wato NMMG MMWG ce ta ce ta yi wannan ankararwar biyo bayan ƙarin kuɗin aikin hajjin na naira miliyan 1.900 da hukumar kula da alhazai ta Najeriya ta yi ga masu niyyar aikin hajji kan kuɗin da suka biya a baya. Kodinetan ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Ibrahim Abdullahi, shine ya shaida hakan tare da cewa za a samu mafita kan wannan matsalar ne kawai idan gwamnati ta ɗauki matakin rangwamen farashin dala zuwa naira kan aikin hajjin bana, ta yadda kuɗin da maniyatan suka biya da fari zai kai matakin da za su je Makka domin sauke farali. Daga ƙarshe dai NAHCON ta yi jinjina ga daga ƙarshe ya jinjina wa hukumar NAHCON bisa ƙoƙarinta na ganin an samu sauƙi cikin lamarin, inda ya roƙi masu niyyar su sauke farali da su yi haƙuri har zuwa lokacin da za a samu shawo kan lamarin. To a fannin siyasa kuwa, wani jigon jam'iyyar PDP, Bode George, ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cika alƙawuran da ya yi wa 'yan Najeriya kan halin da ƙasar nan ke ciki. Ya ce cika alƙawuran da Tinubu ya yi zai ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya su riƙa wato faɗin kyakkyawan abubuwa a kan ƙasar nan. Bode George ya bayyana haka ne yayin da aka yi hira da shi a shirin Politics Today na gidan talabijin ɗin Channels a ranar Juma'a 29 ga watan Maris ɗin nan na shekarar 2024. Ya kuma yi martani kan jawabin da shugaba Tinubu ya yi a ranar Alhamis 28 ga watan Maris, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su riƙa yin addu'a da daina wato la'antar ƙasar nan. Dattijan jam'iyyar PDP ya ce jawabin na shugaba Tinubu abu ne mai so rai, amma 'yan Najeriya za su so su gani a ƙasa. An shawarci gwamnatin Kano ƙarƙashin shugabancin Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran hukumomin kare hakkin bil'adama da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta ɗaukar mataki na haramtawa mata baza jarirai a kan titunan jihar da sunan bara. Wannan kiran ya fito ne daga bakin sarkin dillalan, wato dillalan Kano, Ambasada Mustapha Abdullahi Aro, a lokacin da yake zantawa da wato manema labarai a birnin Kano. A cewarsa, ya kamata ɗaukacin al'umma su haɗa kai wajen ɗaukar matakin haramtawa mata wato mabarata wannan mummunar ɗabi'a ta baza jariransu a rana a titunan Kano, kamar yadda duk mai bin titin Kano zai ga wannan abu na ban tausayi da takaici. Har ila yau, Ambasada Mustapha ya nuna farin ciki da yadda gwamnatin Kano da wato mawadata suka amsa kira wajen taimakawa al'umma a wannan wata na azumi. Kana ya ce akwai buƙatar al'umma ta riɓanya aikin alheri a koda yaushe, domin hakan zai taimaka wajen kawo arziki, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Ya ba da tabbacin cewa a ɓangaren suna dillalai za su ƙara himmar tallafawa marayu da kayan abinci da sutura, tare da jaddada kira ga mahukunta akan tallafawa matasa maza da mata akan ilimi da kuma sana'o'in dogaro da kai. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce a yanzu haka ta dukufa amfani da wasu sabbin dabarun aiki ta hanyar amfani da fasahar sadarwar zamani wajen taso ƙeyar masu garkuwa da mutane da suka addabi jama'a. Rundunar ta ce tuni ma ta fara amfani da tsarin kuma an samu nasara, har ma an cafko wasu mutane uku da suka kitsa aikata garkuwa da mutane Masu suna Haruna Adamu mai shekaru 35, Aliyu Sa'idu mai shekaru 40 da kuma Musa Umaru ɗan shekaru 35, dukkaninsu mazauna Birnin Kudu ta jihar Jigawa. Waɗanda ake zargi masu garkuwa da mutanen ne sun shiga hannun 'yan sanda ne a Birnin Kudu ta jihar Jigawa da wato Kaltunga ta jihar Filato ta hanyar amfani da sabbin na'urorin fasahar zamani. A wata sanarwa da kakakin rundunar SP Ahmad Muhammad Wakili ya fitar a ranar Lahadi, ya ce wani mutum ne mai suna Yahaya Adamu daga ƙauyen Badakoshi a jihar Bauchi ya kai musu ƙorafin cewa wani mutum ya kira sa inda ya yi masa barazanar cewa muddin dai bai haɗa masa naira miliyan 5 ba, to zai sanya shi da yaransa su zo su yi garkuwa da shi ko iyalansa. Bayan hakan kwanaki kalilan sai shi mai kiran wayar ya tura ma Yahaya asusun ajiyar banki ta hanyar amfani da asusun kasuwanci. Wakili ya ce masu garkuwa da mutanen sun ce sun san shi, sun kuma san kadarorinsa, sannan sun san iyalansa, domin haka kar ma ya yi yunkurin ƙin bin umarninsu, muddin ya yi hakan kuma zai ga abin da zai faru da shi. A cewar sanarwar, nan take bayan amsa rahoton, jami'an sashen kula da manyan laifuka suka bazama amfani da wato hanyoyin zamani domin daƙile aniyar ɓata garin. Ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kuliya da zarar an kammala gudanar da bincike a kansu. Sojoji sun kashe waɗanda suka yi garkuwa da ɗaliban makarantar Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a yayin ƙoƙarin ceto su. An kuɓutar da ɗaliban dai su 137 a jihar Zamfara ranar 24 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2024 bayan wani ƙazamin artabu da 'yan ta'addan suka yi da sojoji tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai. Hedkwatar tsaron Najeriya a wata sanarwa da ta fitar ta ce sojoji tare da haɗin gwiwar hukumomin yaƙi ne wato yankin ne suka ceto yaran. Ɗaliban sun kuɓuta ne kwanaki 18 bayan sace su, amma hukumomi ba su bayyana ko an biya kuɗin fansa ga 'yan bindigar ko ba a biya ba. Amma mai magana da yawun rundunar wato ta tsaro ko kuma hedkwatar tsaron, Janar Edward Buba, a wata hira ta musamman da wato manema labarai a ƙarshen mako ya ce sojoji sun ceto ɗaliban ne a wani sumaman haɗin gwiwa, inda ya ƙara da cewa babu wadda aka kama daga cikin masu garkuwa da mutanen, amma kuma dakarun sojin sun yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindigar. Dangane da ko an kama wasu daga cikin 'yan ta'addan kuwa, Buba ya ce an kashe wasu daga cikinsu a musayar wuta da sojoji, amma ba a kama ko ɗaya ba. Hakanan kuma a wata hira da manema labarai a ranar Alhamis, kakakin hedkwatar tsaron ya ce rundunar soji ta dukufa wajen ganin ta ci gaba da samun nasarori kan 'yan tayar da ƙayar baya. A cewarsa, ceto almajiran Sokoto da ɗaliban makarantar Kuriga a baya-bayan nan kaɗai ya nuna yadda dakarun sojin Najeriya suka shirya kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar nan. To a labarin ƙetare kuwa, an baiwa sojoji da sauran jami'an Birtaniya damar tsaida gemu tun suna aiki ba sai sun yi ritaya ba. Amma an bayyana cewa dole ne a riƙa gyara gemun da kuma gashin baki a kuma daidaita shi, kuma za a riƙa duba yadda kowa yake gyara nashi. Nan take dokar za ta fara aiki dai a yayin da sojoji suka kasance na ƙarshe a masu aikin ɗamara da aka baiwa damar wato wannan dama. An kwashe shekaru a Burtaniya dai ana tattaunawa kan ko sojoji za su iya tara gemu a Burtaniyar. Sauyin yana zuwa ne bayan sake nazari da aka yi akan dokokin aikin soji na ƙasar ta Burtaniya. Yankuna bakwai na Ukraine na fama da matsalar katsewar wutar lantarki bayan wasu manyan har-hare na makamai masu linzami da Rasha ta kaiwa ƙasar. Rasha dai ta ƙaddamar da har-hare na ƙananan jirage maras matuƙi a kan ƙasar a ranar Alhamis da daddare har kusan 100, kuma wannan shine gagarumin hari na biyu da take kaiwa makwabciyar tata a cikin wato mako ɗaya. Shugaba Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da kai hari kan tashoshin samar da wutar lantarki na wato da niyya, ya kuma yi gargaɗin cewa hare-hare a tashoshin ruwa na samar da lantarki ka iya haifar da mummunan ta'adi na muhalli.
A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Barcelona na ƙara ƙaimi wajen ganin ta sayi matashin ɗan wasan gaba na gefe na wato Palmeiras Estevao Willian, wadda ake wa laƙabi da Messinho, mai shekaru 16. Amma kuma Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal da kuma Paris Saint-Germain su ma suna son ɗan Brazil ɗin. Liverpool ta karkata ga kociyar Sporting Lisbon wato Ruben Amorim domin maye gurbin Jurgen Klopp bayan da Xabi Alonso ya ce zai ci gaba da zama a Bayer Leverkusen. Amorim mai shekaru 39 dai yana da yarjejeniyar sayansa a kan fam miliyan wato miliyan 12.8 a kwantiraginsa. Ita ma Bayern Munich, wadda take son Alonso ɗan Spaniya, a yanzu ta mayar da hankalinta kan kociyan Australia wato Austria Ralf Rangnick mai shekaru 65, wadda a baya ya yi kociyar riƙon ƙwarya a Manchester United. To kuma wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kada a manta, kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mai sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Awal Ibrahim GSM. Abokiyar aiki Asma'u Adam Ibrahim mai shafi ce ta tallafa wajen haɗa labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.